Ilimi na hadisin manzon Allah sallama ya keɓantu ne da faɗin abin da manzon Allah ya faɗa. Shi kuma inda muka magana da fari yana zuwa ta tsanantuwa ne, daga wani ya ji ga wani, wani ya ji ga wani, wani ya ji ga wani, har an zo zuwa ga Rasulullah. Inda aka karɓi Ƙur'ani daga wane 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 cewa manzon Allah ya ce, Allah ya ce. Shi Ƙur'ani gaba ɗayansa ruwaya ce mutawatira. In an ce mutawatira, taron dangi, taro ne wannan, jama'u daiwa sun ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To in hadisi ma a shi rawun Qur'ani manzon Allah ne, ka aje wannan. Shi rawun hadisi sahabban Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallama. Duk hadisin da idan ganta sahabi ya ce kaza, to wannan ana kiransa marfu, ya dangana ga Rasulullah. Hadisin da ita kuma sahabi ya faɗi kaza ba tare da manzon Allah ba, shi wannan mauqufi ne. Wanda kai akan tabi'i maqdu'i ne. Ko za magana akan maqdu'i da mursali a cikin karatun namu insha Allah subhanahu wa ta'ala.